Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Wannan lokaci yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku saƙo wanda shahararren matashin malamin addinin Musulunci nan, wato a Sheikh Muhammad Nasir Sheikh Ado Musa, ya aika zuwa ga wasu daga cikin malaman Wahabiya Salafiya Izala masu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama mutum ne kamar su, da sauran batutuwa da suke kira game da Annabi sallallahu alaihi wasallama, suke cewa ai mutum ne kamar kowa. Sheikh Muhammad Nasir Sheikh Ado Musa ya tabbatar da cewa wannan magana da suke gayawa, suke jinginawa Annabi, ba daidai ba ce ba. Annabi ba mutum ne kamar kowa ba. Sheikh Muhammad Nasir Sheikh Ado Musa ya kawo hujjojinsa da yake tabbatar da haka. Insha Allah ku kasance tare da mu yanzu a wannan tasha tamu ta Zumuncin Mu TV mai albarka don jin cikakken hujjojin Sheikh Muhammad Nasir Sheikh Ado Musa da ya kawo, ya tabbatar da cewa maganganun da wa'annan malamai suke yi kuskure ne. Ai sauraro da kallo lafiya.
Duk wanda ya ce manzon Allah bashar da ma'anan mutum gama gari, da ma'anan mutum iri na irinka, ya faɗi ƙarya, Allah bai faɗi haka ba. Ya faɗi ƙarya, manzon Allah bai faɗi haka ba. Sannan ya nuna cewa rashin sanin muƙami da kima na Annabi Muhammadu. Dukkanin Alƙur'ani in ka ji an ce kul innama ana basharun mislukum ma antum illa basharun misluna, ko kuma ala basharaini mislina, duk yanda ka ji ana bayanin mis albashar bashar, Qur'ani ya kawo tsakanin kafirai ne da annabawa, baya kawo tsakanin muminai da annabi, baya kawowa. Shi yasa zaka ga dukkanin inkarin da za a yi wa annabi, za a ce masa ai wannan mutum ne. Shi yasa suratul Isra'i Allah ya nuna mana bayani, suratul Furqan Allah ya mana bayani, wanda har sai da kai Allah da kansa yana cewa wa ma mana annasa an yu'minu izza'ahum huda illa an qalu aba'asa Allahu basharan rasula. Suna cewa yanzu yaya za a tura mutum irin mu? Allah ya ce abin da ya hana mutane su yi imani, kafiran da ba su yi imani ba sun kalli annabi a mahangin gilas ne irin nasu na cewa annabi irin su ne, ya za mu yi imani da shi, mutum ne kamar mu? Shi yasa ma a cikin suratul Furqan suke cewa mali hadha rasul ya kulu ta'ama wa yamshi fil aswaq. Yaya za a ce wannan manzo ne yana cin abinci na tafiya a cikin kasuwa? Duk me mutum din shine mai ci da sha da jiki da fata. Idan an ce mutum, Annabi sallama mutum ne ba kamar mu ba. Abin da ake nufi da mutum shine wanda aka yi zirinsa a tsari irin namu. Shi yasa mala'ika Jibril Allah yake mana bayanin sa, fata mathala laha basharan sawiyan. Sai ga mala'ika Jibril ya yi zama a misali, ya zama mutum albashar asawi, mutum wanda yake daidai irin yanda mu muke da kai da hannaye da shauransu sifan mu. Amma a wannan lokacin Jibrilu mala'ika ne fa, ba mutum ba ne. Jibrilu mala'ika ne, amma gashi nan fit tamthil basharan sawiyan. To idan an ce mutum, akwai mutumin da shine irina, jini da tsoka ne ya haɗa ni, wanda abin da kuma ke ciki ɓargo da shauransu, kowa da irin yanda yake da kaza da kaza ne. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zunzurutun zallan haske ne. Gashi dai a tsarin mu, a halittar mu, amma haske ne. Shi yasa zaka ji abin da ya shahara na faɗin cewa Muhammadu basharun la kal bashar bal huwa kal yaquti bainal hajar. Manzon Allah mutum ne, in ka dube shi yana da kai, yana da hanci, na da fuska, na da baki, na da harshe, na da sifa irin namu da komai irin namu. Wannan mutum ne, amma la kal bashar, ba irin mutane ba ne. Bal huwa kal yaquti. Shi manzon Allah yanda ka san diamond ne bainal hajar, a tsakanin duwatsu. Diamond asalin sa zaka ce shi ma dutse ne, amma ko ba dutse ba ne. Tsadan su ya bambanta. Diamond ɗaya sai ya ma duwatsun gari da yawa saboda girma irin na shugaba. Sai shi ma Abbas ya gaya masa, ya Rasulullahi, kai fa ba mutum ba ne, la basharun anta wala mudgatun wala alaku, bal barka ji waye ya Rasulullahi, nutfatun. Manzon Allah ya ce, ya Rasulullahi, kai ɗin nan ƙwayar maniyyi ce wanda tarkabu safina, an hau da ita jirgi. Wa qad aljama nasaran wa ahlahu al, a lokacin da ruwan da aka yi na tufana ya cinye Nasaru da kuma iyalansa, wala ya uku Ya Gosu, Nasaru, duka sun kife. To lokacin ya Rasulullahi kai fa sun kifen kana nan da rai. Mana yana ɗauko silsilan annabi, ya ɗauko shi a zamanin Annabi Adamu, ya hasko mana shi yanzu a zamanin Annabi Nuhu. Wartanar al-khalili muhtataman tajulu fiha wa lasta tahtariqu. Ya Rasulullahi, kai ne wanda ka shiga cikin wutan da aka kumbura, aka kamba mata, aka kunna wuta, aka azuzuta ta domin a jefa Annabi Ibrahim. Muktataman, amma kuma kai ɗin nan aboye kake a cikin wutan. Tajulu fiha, ga ka kai kake yawo cikin wutan, walasta tahtariqu, annabi baka ƙone ba. Wannan baffan manzon Allah ne ke faɗa gaban annabi cewa wutan da na
To alhamdulillah ‘yan uwa, shahararren matashin malamin addinin musulunci na wato Sheikh Muhammad Nasir Sheikh Ado Musa kenan aka saurara a yayin da ya tabbatar wa da duniya cewa lallai masu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama mutum ne kamar kowa ko mutum ne kamar su, wannan magana ba haka bace ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama mutum ne amma yayi daban da mutane. An ji hujjojin da Sheikh Muhammad Nasir Sheikh Ado Musa ya kawo ya bayar. Allah ya ci gaba da ɗaura mu akan hanya madaidaiciya, ya ci gaba da ɗaura mu akan hanya ta gaskiya. Ama a ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.